Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Ba su taɓa cire ran wata rana za ta dawo gare su ba. Wasu abubuwan ma kamar su filaye da gonaki tun lokacin da aka haife ta ne da kuma waɗanda ƙannenta suka bata ne. Ganin zunzurutun kuɗin da ke cikin ma'ajiyar banki ma kaɗai, kada a yi maganar filaye, shares da sauran abubuwa da ta mallaka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya bata mamaki. Ya kuma tsorata ta a lokaci guda. Ta hau kuka very overwhelmed. Da ƙyar Mommy da Mami suka shawo kanta. Sai da suka mata bayanin hakan fa ba wani abu bane a wajensu. Kusan kowa da ke cikin zuri'arsu haka yake. Bambancin da su kawai shine ita nata a ajiye suke, babu wanda ya taɓa mata. Babu wanda ya taɓa taɓa mata ko ƙwandala, shi yasa suke ƙara ninkuwa suna bunƙasa. A haka ta yi sallama da danginta kamar kada su rabu, ta tafi New York cikin rakiyar iyayenta biyu, Mami da Momi, ƙannenta har da Uncle Muktar da 'ya'yan shi. Sai da suka tabbatar da cewa ta daidaitu sosai a sabon garin da ta je, sannan suka mata sallama suka tafi cike da kewarta. Ta fara karatunta a sabon waje da ta je, ba za ta ɓoye ba, daga farko ta wahala ƙwarai da karatunta saboda yanayin komai nasu da wanda ta sani ya bambanta. Semester ta farko da ƙyar da jibin goshi ta wuce ta, ƙiris ya hana ba a auna ta waje ba. Daga wannan lokaci ne ta zage damtse ta samu tutor wanda ya dinga taimaka mata musamman wajen ƙara ƙarfafa mata turancinta da yanayin mu'amalarta da mutane. Gashi yanzu komai ya zama labari. Ita da Najeriya sai idan ta samu hutu ta kai musu ziyarar, kamar wannan zuwan da ta yi, duk da cewa su suna yawan je mata, musamman Mami da Uncle Muktar waɗanda su ne favorite mutanenta. Anty Aisha ma takan leƙa ta saboda yanayin harkokinta, 'yar kasuwa ce ita ba ƙarama ba. Tana da manyan shaguna tun daga malls zuwa supermarket a sassa daban-daban na Najeriya. Tana kuma da kamfanoni da dama da take haɗin gwiwa da su, musamman fashion companies waɗanda suke tsara kayan kwalliya da ƙawa na mata iri-iri. Yanzu mahaifinta aikin fata da mai yake yi, yana da manyan-manyan gidajen mai. Ba ƙaramin mamaki ta shiga ba lokacin da ta ji cewa AM mai fata da take jin labari a gidajen rediyo take kuma wuce gidajen man shi a almost kowane gari, unguwa ko jiha ta je, shine dai mahaifinta wanda ya haife ta. Bayan wannan yana da kamfani har guda biyu based a Germany da kuma Italy, waɗanda suke ƙera duk wasu abubuwa da ake yi da zallar fata, kama daga takalma, jakunkuna, agoguna, furnitures da sauransu. Cikin waɗannan tunane-tunane da take saƙe-saƙe, ta yi wanka ta gama ta haɗa ta ɗaura alwala. Ta fita daga cikin bathroom ɗin ɗaure da towel pink mai taushi wanda ya sauka har gwiwarta. Ta ja kujera gaban babban mirror wanda yake shaƙe da mayuka da kayan kwalliya iri-iri na kamfanunnuka da dama. Ta hau shafe-shafe da goge-goge. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ɗakin ya cika da ƙamshin mayukan da take shafawa masu taushi da daɗi. Tana gamawa ta buɗe closet da ke jere da kayanta, ta fidda wata shadda ɗinkin doguwar riga ta sha surfani purple color. Bayan ta sanya underwears baƙaƙe, ta baɗe jikinta da turare, ta zura doguwar rigar wadda ta zauna mata cif a jiki kamar wata second skin. Bata damu da ta ɗaura ɗankwalin rigar ba. Kawai sai ta ɗauki gyalen ruwan purple mai haske kalar zaren da aka yi aikin surfanin rigar da shi. Ta ɗora a kanta, wanda suka je salon suka wanko ita da Muna jiya. Ya sha gyara sai sheƙi yake. Ta ɗauki takalmi cover shoe Mai tudu ta zura a ƙafafunta kafin ta fita daga ɗakin. A babban falon gidan babu kowa a ciki sai babbar TV plasma da ke ta faman aiki. Ta ƙarasa wajen dining table inda ta samu nata abincin ta shirye akan babbar tray kamar wadda aka saba ajiye mata. Ta zauna a nutse tana ci tana buga game ɗin Candy Crush a wayarta har ta gama. Zuwa lokacin an kira sallar azahar, sai ta haɗa kayan gaba ɗaya ta kai su kicin ta ajiye. Ɗaki ta koma ta yi sallah. Tana cikin yin sallar ne Muna ta sake komawa cikin ɗakin. Ta sami gefen gado ta zauna tana jiranta. Bayan ta yi sallama ta zauna ta yi duk wasu addu'o'i da lazumai da ta saba yi. Kafin ta tashi, kai tsaye jakarta ta ɗauka wadda take mahaɗin takalmin da yake ƙafarta. Bayan ta yi sallama ta zauna ta yi duk wasu addu'o'i da lazumai da ta saba yi kafin ta tashi. Kai tsaye jakarta ta ɗauka wadda take mahaɗin takalmi da yake ƙafarta ne ta rataya a kafaɗarta. Babu ɓata lokaci suka fita bayan ta ƙara baɗa wa jikinta ruwan turare. A farfajiyar gidan mai faɗi sosai suka wuce gadin da ke gidan ta wajen da ake kiwon ɗawisu, talo-talo da zabi. Suka ƙarasa garejin gidan inda ƙaninsa Munir da ke tsaye a gaban farar Corolla S yana jiran su. Shi ma kamar su fari ne tas, duk da cewa ya fi kama da mahaifinsu. Sai dai yana da ƙirar jiki mai kyau kamar na Uncle Muktar, wadda bata buƙatar a je game don a same ta. A yadda suke ɗin nan ita da Muna, ya kere Muna a tsayi ya kusa kamo ta ita ma. Lokuta da dama, musamman wajen tsarin zubin halittar shi da son tsokanar shi, yakan tuna mata da Al'amin. Ta san zuwa wannan lokacin ko dai ya gama makaranta ko kuma yana kan hanyar gamawa. Da kanshi ya buɗe mata gidan gaba yana jefa Muna murmushi, tsokana wadda take ta cuno baki gaba. Bahijja ta yi murmushi don ta san da gayya ya yi hakan. Ya san yadda Muna take da ɗan banzan son zama a gaban mota, abin da bai dame ta ba sam. Bata ce komai ba. Bata ce komai ba, ta silala jikinta ta shige cikin motar tana jifan shi da murmushi. "Thank you, my brother," ta furta da yaren Turanci. Duk da cewa yana fahimtar Hausa, Turancin da Arabic, amma ba kamar harshen Faransanci ba. Ya kuma fi son yin magana da shi, kasancewar ita ma tana kan koyon yaren. Shi yasa suka fi yin magana shi da ita da French ɗin. Ita Amunna babu laifi tana jin yaren Hausa da Turanci fiye da shi. Tun ma kafin ya tashi motar, wayarta ta hau ƙara. Tana buɗewa ta ga sunan Khalisat yana yawo a kai. Ta ɗaga tare da faɗin, "Ga mu nan muna kan hanya." Ta kashe wayar tare da mayar da ita cikin jakar hannunta. Ta mai da kallonta gaban inda Munir yake ƙoƙarin fita daga cikin katafaren gidan. Muna tana daga baya suna ta musayar kalamai ita da Munir ɗin. Bahijja ta girgiza kai, aikinsu kenan a kullum. Wani lokacin tun suna burge ka da baka dariya har su fara baka haushi. Khalisat ita ce babbar ɗiyar Baba Hakimi, yayan mahaifinsu Muna. Kusan sa'ar Bahijja ɗin ce tun lokacin da suka haɗu karo na farko a lokacin da suka je ganinta a Damagaram. Allah ya haɗa jininsu, abota sosai suka ƙulla da juna. A bakin gate ɗin ya ajiye su ya juya cikin sauri saboda maminsu da zai je ɗaukowa a wajen aikinta. Su kuma suka shiga gidan inda suka samu Khalisat a bakin ƙofa tana jiran su. Sai bayan la'asar sannan suka yi sallama da mutanen gidan suka koma gida. Ta je ta ƙarasa sauran shirye-shirye da za ta yi. Ƙarfe 6 na yammacin ranar suka fita daga cikin Niamey zuwa wajen kakarsu Lagos. Ƙarfe 8 na dare suka sauka a birnin Ikko. Direba ya je ya ɗauko su daga filin jirgi.
A cikin unguwar Lekki gidan yake. Babban gida ne mai faɗi wanda ya ƙunshi parts biyu. Na farkon kuma wanda ya fi girma, nan ne ɓangaren su Anty Aisha. Ɗaya ɓangaren kuma wanda tsakanin shi da wancan yana da ɗan nisa. Da ba don gate ɗaya ba ne, da ma babu wanda zai ce gidajen a haɗe suke. Nan ne ɓangaren Hajiya Fa'iza, wadda aka fi kira da Hajja Atti, kakarsu. Nan aka wuce da su kai tsaye saboda daga dadinsu har Anty Aisha ɗin ba sa nan. Abubakar yana makarantar kwana. Ɓangaren Hajiya Atti baya rabuwa da mutane, musamman yadda wajen nata ya koma kamar wajen saukar baƙi. Tunda yawancin lokuta ko an zo ma ba a cika samun masu gidan ba. Sannan yawancin 'ya'yan dangi da suke karatu a nan Najeriya a wajenta suke yi har su gama. Ko a yanzu ma akwai 'yan mata biyu da namiji ɗaya da ke gabanta. Salma da Amira, 'ya'yan Kawu Musa, babban yayan dadinsu, da Abdulsamad, ɗan gidan Kawu Ammar. Direban ya shigar musu da kayan ciki. Suka samu kowa a zaune suna ta hirarrakinsu. Bayan sun musu sannu da zuwa sun gaisa, suka shiga ɗakin baƙi inda suke sauka. Suka yi wanka da sallah kafin suka sake komawa falon cin abinci. Suna cin abincin suna hirar dangi kafin suka gangara kanta ƙara kafin suka gangara kanta karatu. Shi Abdulsamad da Salma suna shekarunsu ta ƙarshe ne yanzu, yayin da Amina take a shekara ta biyu, ita Hajjo tana shekara ta biyu. Saura biyu ta gama. Muna tana makarantar sakandare aji biyar, ita kuma Mahajjatu, wadda ta bi Anty Aisha wajen harkokinta, tana jiran sakamakon karɓar ta a wata makarantar Fashion and Arts a Pennsylvania. Hutu suka samu har na sati 2 kafin su koma su zana jarabawa. Shine ta yi tunanin zuwa ta ga dangi tunda ta jima bata je ba. Ta kuma yi wa Uncle Khalil alƙawarin zuwa yi mishi wannan hutun inda an yi shi da armashi. Ta kuma yi wa Uncle Khalil alƙawarin zuwa yi mishi wannan hutun idan an yi shi da amaryar shi Mansiya. A nan asibitin da yake aiki ita ma take, surgeon ce. Sun kai kusan ƙarfe 11 suna hira har Hajji Atti ta musu sallama ta wuce ɗakinta don ta kwanta. Nan shi ma Abdul ya tashi, su kuma suka ci gaba da kallon The Space Between Us a MBC 2 a jikin ƙatotuwar plasma ɗin da ke maƙale a jikin bangon falon. Wajen ƙarfe 12 suka gama, sannan 'yan matan suka yi wa juna sai da safe, kowa ya tafi makwancin shi. Tana shirin yin bacci ta yi shafa'i da wuturi. Kan desk ta hau ta ɗora laptop da wayarta da wani ƙaton textbook na likitanci a kan teburi. Ta manna farin gilashi a fuskarta wanda yake hana shigar virus ɗin kwamfuta cikin idanu. Ba ɓata lokaci ta fara karatu har zuwa wajen ƙarfe 3n dare kafin ta kwanta. Washe gari can da yamma Abdulsamad ya fita da su, su duka suka shiga yawon gari kafin daga ƙarshe suka tsaya a wani shopping mall wanda yake mallakin Anty Aisha ne. Ta tsinci turarurruka da mayuyyukan jiki da kai kafin suka sayi kayan marmari da na maƙulashe a ƙofar shagon suka koma gida. Da sallar isha'i suna ɗakin Hajji Atti, a can suka zube bayan dawowarsu daga cikin gari, ko ɗakinsu ba su shiga ba. Hajji Atti ta sallame daga sallah ta juya tana wurgawa Hajji harara, wadda take ta ƙunshe baki tana ɓoye dariya da take ciyo ta a tafin hannunta. Ta ce, "Ja'ira, ni kike wa dariya ko?" Ai kuwa sai ta saki dariyar da take dannewa ba shiri. Muna ma ta hau ƙyaƙƙyatawa duk da bata san maƙasudin yin dariyar ba. Hajjo cikin dariya ta ce, "To ai ke ce wannan irin sallar taki ko a zamanin mutanen farko.
Bana tunanin an yi kamar ta. Na kuma sha gaya miki sallan nan fa idan za ki yi nutsuwa ake ba da, kuma idan za ki yi ruku'u ko sujjada ba sai kin yaye zanin kin kai ƙauri ba, sannan kuma ba a kallon TV idan ana sallah. Hajji Ati ta ƙara hararta. Wai ni yaushe aka haifo ku a duniyar nan ne kan Bahijja da za ki saka ni a gaba kina min wa'azi? Shekaruna dai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.